Sai suka ce to bari su yi wa Allah godiya, suka yanka, suka kira hafla irin wannan don a zo a ci, a yabi Allah, a gode mishi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, daman lallai haka ake zato, haka kuma ake fata, haka ake sa rai, ake sa tsammani, domin ƙasa mai kyau lallai. To muna fatan waɗannan 'ya'ya sun fito daga kar su ji sun samu haddan Alƙur'ani sai za su yi. Waɗanda suka haddatar da su Alƙur'ani ɗaliban malam ne, ko sun ƙi ko sun so. To shi kuma malam gangaren ne, kafu gwani wane gwani ciki falshakku. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa baiwa da yawa, yakan iya rubuta Alƙur'ani a 'yan kwanaki kaɗan cikin rahamar Allah. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Kenan tun hadda tana ƙwaƙwalwa, har hadda tun tana zuci ta tafi ƙwaƙwalwa, Allah ya bashi wannan kuma ya koma hannun shi saboda yau da gobe. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sanya alkhairi da albarka cikin haddan waɗannan yaran. A gurguje zan ba da kissar da na karanta, wallahu a'lamu bi sihhatiha. Akwai wani hamshakin malami a duniya wanda ya yi mafarki ganan inabi ya tsira a gadon bayan shi. Wannan inabi ya yi yaɗo, ya ga ya zamo kamar bishiya, ya yi yaɗo, sannan ya sake ya banya, sannan kuma ya fitar da kwasfa da ɗiyan bishi, wanda ɗiyan bishin nan sai ya ga cewa suna tasiri, ana ɗasassu daga ko'ina cikin farfajiyar duniya. Sai ya zo ya samu malamin shi ya ce, "Ala shiga fatta malam, ga mafarkin da na yi." Sai ya ce, "To Allah zai azurta ka da ɗa ne cikin 'ya'yanka wanda zai yi aiki wa littafin Allah, wanda ko'ina cikin duniya sai an amfana da karatun shi." Ya lemin kuwa sai ya haifi wani ɗa da ya sanya mishi Khalil Al-Husari. To shine suka ce wannan mafarki ya koma ne zuwa ga ta'awilin wannan ɗa da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, wanda a yau a duniya ittifaqan ghaliban wal andaru la yuqas, cewa lallai duk inda aka karanta Alƙur'ani da kowace ƙira'a da kowace riwaya, lallai an sallama wa Malam Muhammad Khalil Al-Husari, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi wannan albarka da ya roƙi Allah ya ƙara albarka akan wannan ɗa. Da haka ɗan sai ya zanto nagartar shi da albarkan shi ya watsu a wannan duniya. Daga ƙarshe, saboda mintunan da aka bani minti 15 ne, zan cika ce cewa yaran da suka samu haddan Alƙur'ani mai girma ɗin nan, to lallai a san maka a samun musu aji sukutum da guda. Wannan yana ɗaya daga cikin da yawa daga cikin nazarce-nazarcen mafi yawancin malamai da muke tare da su. Akwai 'yan uwa da muka tauna da su cikin Kano da waɗanda suke Zaria akan cewa yara ɗin nan da suke da haddan Alƙur'ani, to a samar da wani barnamaj wanda za a dinga tara iya yaran na 'yan shekara 10 ne, shekara 8 zuwa 10, 10 da 'yan kaɗan, ana tare su a wani guri suna sanin junansu, tun da dukkaninsu ɗalibai ne na ahli sunna kuma 'ya'yan malamai da ake jin su duniya. To wannan zai ba su categorical picture na sanin su ya su 'yan uwan juna ne, sannan kuma za su dinga ƙaran junansu da nagarta da tashi mai inganci da kuma koya musu waɗansu littattafai da za su taimake su ɓangaren addini da rayuwa. To muna ganin cewa ko ka A samar da wannan lajina, ya kamata wannan gari mai albarka da samar da wannan matsaya, da samar da wani ɗan aji da zai zanto ana haɗe yaran, imma bayan wata ɗaɗɗaya, imma bayan wata uku uku, ana samar da wani lokaci da za su zo a samu wata halka suna yin musaffa tsakaninsu, sannan kuma a ɗauki tsawon kwanaki suna gogayya, suna haɗuwa da junansu. Malam Muhammad Kabir Lawan, da fatan kaji wannan. Sannan uban tafiya Dr. Abdullahi Garkuwa, e gangaren kafi gwani wane gwani ciki falshe ga ka dokta, ga mahaddacin Alƙur'ani. Allah ya sa ku yi amfani da wannan shawarwari. Sannan kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da muka faɗa. Allah muke roƙo da ya albarka, riƙa musu wannan hadda. Sannan iyayensu, musamman mata, su yi ƙoƙari su sani amana ce a kansu, musamman na cikin gida, kar su shagaltar da su da yawa daga cikin ayyuka wanda zai hana su samun muraja'an Alƙur'ani mai girma, domin an sani cewa Ƙur'ani lokacin da ya zanto ya kubuce, to dawon shi yakan ɗan wahalar, ko in ce yana wahala. Ƙarƙashin wannan sai a dinga sa ido a kansu, sannan kuma su koma gaban malaman su ci gaba da tisa Alƙur'ani mai girma, domin da yawa irin su malam suna ganin cewa ƙur'anin nan ruwa ne ya turo kawai muka ɗauka saboda ba mu buga shi a allo ba. Da haka Allah shi gafarta malam, a mana aikin gafara. Wannan shine a gurguje, a tankaɗe, a re, a dunkule, a mulmule abin da zan faɗa. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah tara mu cikin lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Hadha billahi tawfiq. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Wannan carbunan ka ake su cire. Eh, Allah ya kada
Shi ne matakai da suka bi tare da jawabinsa a taƙaice, insha Allah.
Ya taya junanmu murna da farin ciki na haɗuwa domin wannan murnar samun wasu daga cikin ɗalibanmu hadda na Alƙur'ani. Ubangiji Allah ka sa wannan Alƙur'ani ya cece mu, ka sa ya zama rahama a gare mu. Muna yi wa malam murna akan wannan samun ƙaruwa da ya yi. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu baki ɗaya. Wanda suka taru a wannan waje don taya shi murna, Ubangiji, yadda suka zo lafiya, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah ka ba mu albarkar Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gari matuƙa wajen takaita jawabansa. Allah ya saka da alkhairi, ya karɓi na to. Allah ya saka da alkhairi, ya karɓi wannan abin da kai, ya sanya shi a mizani hasana. Za mu yi amfani da wannan damar mu marabci Dr. Abdullahi Garkuwa, darakta na BESDA, wanda shi ma yana tare da mu. Sannan sai sanarwar mai martaba Sarkin Gombe, Usman Adamu wanda tare da shi akwai da wanda shi ma yana tare da mu a wannan waje, Alhaji Abdullahi Bafa da ya muna barka da zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. يعلم ما في السماوات وما في الأرض، إن الله لسميع بصير.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم، وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. وتعالى الله الملك الحق فلا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Kusan mun bar shi sai an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب، والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Saka da alkhairi. Gara mu tsayar da shi shi ma. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya riƙe maka haddan ka, ƙara maka albarka.
عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
يفقهوا قولي. أما بعد، bayan haka 'yan uwa, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Daga cikin su a wata aya daga cikin ayoyin Alqur'ani: thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، babban malaminmu Sheikh Adam Muhammad Dokoro, wanda muka taru a nan saboda a taya shi murna da irin arzikin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zuba masa a gidansa bayan nasa na kansa, sauran manyan baƙi da suke high table, sauran jama'a maza da mata duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah Madaukakin Sarki godiya bisa ni'imomi da yawa da ya mana. Mafi girma shine wannan addini na Musulunci wanda muke ganin kanmu a ciki. Mu ƙara yi wa Allah godiya. An ce in faɗi kalmomi ɗaya ko biyu bayan ni ne na buɗe taro da addu'a, na ɗauka an sallame ni kenan. Amma zaɓi karatun hafiza ta ƙarshe, Hajiya Halima. Insha Allah akwai ayoyi uku na ƙarshen karatunta nake son tunatar da mu gaba ɗaya da su, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: wa kulla insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, zuwa ƙarshen ayoyi. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa kowane mutum za mu lizimtar masa da ayyukansa a wuyansa yayin da zai tafi lahira. Muna zamani ne na kwamfuta, mun san flash wanda bai fi yatsa ba, sai a sa laburare guda cikin wannan flash ɗin. To shine wannan da'ira ɗin. Duk rayuwar mutum Allah zai naɗe ta ko ya sa a naɗe ta a cikin wannan flash a rataya masa a wuyansa. Shi yana ganin abin, mala'ikun da suka yi aiki tare da shi suna gani, sauran jama'a ne ba sa ganin wannan. A rataya masa a wuyansa kamar laya, sannan a sa masa likafani a kai, a masa sallah, a raka shi makabarta.
A kwantar da shi cikin kabarinsa da wannan flash ɗin. Kuma Manzon Allah wani hadisi yake cewa: "Yatba'ul mayyita thalatha, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u ithnan wa yabqa wahid." In mutum ya mutu, abu uku suke raka shi har makabarta. Akwai mutanensa, dangi da abokan arziki, akwai kuma dukiyarsa, akwai kuma aikin da ya yi, wannan flash ɗin. So biyun nan duk za su dawo, 'yan uwa da abokan arziki da dukiya. Wannan aikin shi yake saura tare da shi. Allah ya ce: "Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura." Za a yi printing wannan flash ɗin ranar alkiyama, a fitar masa da littafi ko littattafai masu yawan gaske. Dukkan ayyukan da ya yi suna cikin wannan littafi ɗin. Sannan Allah ya ce za mu ce masa: "Karanta littafinka da kanka, kai ma za ka iya yi wa kanka hisabi." Aya ta gaba sai Allah ya ce duk wanda ya shiryu, to don kansa ya shiryu, domin amfanin shiryar kansa za ta dawo. Wanda kuma ya ɓata, ya yi abin da ya ga dama, shi ma kansa ya yi wa. Waɗannan ayoyi ya kamata kowannenmu ya koma da wannan sako, ya san cewa Alƙur'anin nan magana ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk ayoyin da aka karanta nan ba maganan wani sai Allah kaɗai Subhanahu wa Ta'ala. Kuma sarkar Alƙur'ani daga Allah sai mala'ika Jibril sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga nan sai sahabbai suka karɓa, suka ba wa tabi'ai, tabi'ai suka ba wa tabi'u tabi'in, aka yi ta gadonsa har zuwa yau. Saboda haka muna roƙon Allah wannan Alƙur'ani mai girma ya cece mu gaba ɗaya, kuma mu yi aiki da shi a rayuwarmu domin mu tsira gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waɗannan yara guda biyar rus da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su hadda daga gidan malam, muna roƙon Allah ya riƙa musu wannan Alƙur'ani mai girma, kuma ya sa su su yi aiki da shi, kuma ya ba su ilmin sanin fassararsa da hukunce-hukuncen da ke ciki. Malam kuma muna ƙara masa murna, kuma ya ƙara sauran ma ƙananan su ma su bi wannan sawu ɗin. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya albarkace mu da wannan Alƙur'ani, ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar mu ta Gombe da ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ga
To, Allah ya saka da alheri. Mun saurari Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, alhamdulillah, mun saurari gamsasshiyar nasiha daga bakin
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد.
Malamai na wayanda suka kasance a high seat.
Naki shine na magana.
Na sani.
Zaki da shi bai san kan kusan bakin ki ba a ji sai shi. Eh, yawa, shine na ji, shine na goma, shine na wannan gaba ɗaya. Yawa, ya.
Malamai na wayanda suka kasance a high seat, musamman mahaifina Malam Dakwaro da ƙannena mahaddata Alkur'ani mai girma, wanda wannan taro ya ba mu armashi saboda su, yayuna, ƙannena, ‘ya'yana wanda muka kasance a cikin wannan wurin, cameraman, 'yan Hisba, mata, 'yan uwa da abokan arziki wanda muka kasance a cikin wannan hall mai tarin albarka. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daɗin daɗawa da farin ciki a wannan hall ɗin, kamar muka sani, akwai ango da amarya. Ango da amarya sun kasance a cikin wannan hall ɗin. Abin da zan ce musu shine Allah Subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairan da yake cikin auren, sharrin da yake ciki Allah Subhanahu wataala ya kawar mana da shi. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya tayyiba. Allah Subhanahu wataala ya zaɓe su, ya ba su ni'ima, wata ni'ima ne daga cikin ni'imominsa. Ni'iman nan ba don sun isa ba, ba don sun fi kowa ilimi ba, ba don sun fi kowa kyau ba, ba don sun fi kowa isa ba. Auren da Allah Subhanahu wataala ya sa suka yi jarabawa ce. Yadda za su ci wannan jaraba cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa shine su san cewa aure ibada ce. Abinda aka ambace shi da suna ibada, ba son ku ba, ba so na ba, ba son ango da amarya ba. Idan mutum yana so ya ci riban wannan ibadan, sai da Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta a yi shi. Idan mutum ya yi, ya ci riba. A cikin wannan zamani da muke ciki yau, akwai barazana iri-iri game da aure, wanda har wasu suna gani kamar ba a samun wani riba a cikin aure. A cikin riban auren da aka samu yau shine wa'annan mahaddata Alkur'ani da Allah Subhanahu wataala ya sa aka yi auren ta hanyar da ya dace, da kuma tarbiyyar da aka yi wa 'ya'yan da aka samu haihuwa, aka yi musu tarbiyya, shine aka samu wannan wanda ya jawo mu muka haɗu a wannan hall ɗin. Aure akwai abubuwan da yake riƙe shi, musamman a ɗa namiji. Ɗa namiji ba zai taɓa zama ɗa namiji wanda ake kiran ɗa namiji wanda zai riƙe ragamar mulkin gidansa ba, ya zama ɗa namijin da za a yi kwatance da shi, ya zama ɗa namijin da zai ci riba a gidan, ya zama ɗa namijin da zai zo ana kallonsa wanda zai yi alfahari da kansa, 'ya'yan da zai haifa su alfahari da shi, iyayensa su yi alfahari da shi, dangi su yi alfahari da shi, al'umma musulmi su yi alfahari da shi, sai ya zama inda Allah Subhanahu wata'ala yake ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Maza ba su zaba zama sama da mata ba, ba su zama sama da mata ba. Kuma kullum yau ina faɗa, in an ce namiji, namijin da ya zama sama da mata, ba wai kawai ana nufin mijin aure ba. Mijin aure mace, Allah Subhanahu wataala ya halicce mu mata muna buƙatan kulawa, because halittar da Allah ya mana wani irin halitta ne na daban, ba irin halitta ba ne na ɗa namiji. Halitta ne wanda dole a protecting ɗinmu, muna buƙatan protection. So wannan protection ɗin shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a nemo wani irin siffa na ɗa namiji da za a nema, saboda idan ba a samu wannan siffa na ɗa namijin ba, ba zai taɓa iya zama wannan arjalu qawwamuna 'ala nisa ɗin ba. Wannan siffa na ɗa namiji da muke magana, shi wannan siffa na ɗa namiji da zai iya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya suturta da ita, ya protecting ɗinta nan, wannan namiji da ake magana shine ko mahaifinta, ko wanta, ko ƙaninta, ko ɗanta, ko mijinta. Wayannan they are the kind of people, maza ne wanda suke protecting ya mace. Yau a matsayinka na ɗan namiji, tunda ka samu wannan girma da Allah ya baka da martaban da Allah Subhanahu wataala ya baka, ka sani cewa wani nauyi ne Allah ya ɗora maka, because akwai wasu bayin Allah wanda baka san su ba, ba mu san su ba, matar da ka aura bata san su ba. Wayannan su ne 'ya'yanka. Wayannan 'ya'ya wanda suna buƙatan ubansu, mahaifinsu ya zama wanda zai tsaya yau a su yi alfahari da shi. Ita ma kuma tana buƙatan wannan, a ce yau ba ta yi kuskuren Samun wannan a matsayinsa na mijinta ba. Dole ka sani cewa za ka protecting ɗin interest ɗinta, za ka protecting ɗin interest ɗin yaran nan, kuma ka protecting ɗin interest ɗin kanka kai kanka wajen ciyar da ita halal, shayar da ita halal, da yi mata sutura na halal. Abin da ya biyo baya, so tarin yawa idan aka taru kamar za a yi nasiha, kulli yaumin ana concentrating ne akan mata. Ki masa kwalliya, ki dafa mishi abinci, ki yi waye, ki yi waye. Allah yana cewa wal hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce wal rijali alaihinna daraja. Su ma matan suna son wannan kwatankwacin abin da mazan suke so. Yau mun waye gari, namiji idan zai sa hula zai fita, kaga ya karya hula to zai fita ne, ya feshe turare zai fita ne, idan ya danna kaftan zai fita ne, kaga yayi babban riga yayi waye zai fita ne. Ita matar gida bata isa da wannan kwalliyan ba. Kwalliya na gida wa mace shine jallabiya. Wani jallabiyan ma ya fi shekara, wani jallabiyan ya yage, wani jallabiyan gashi ga kamanin shi, ga wari ga ɗoyi jallabiya. Da wannan nake ba da misali, abubuwa masu dama suna faruwa. Mata ce ta kawo ƙaran mijinta cewa mijinta yana wata ɗaya baya wanka. Na ji mamaki, ya za ya ce namiji ya yi wata ɗaya bai yi wanka ba? Ta zauna ta min rantsuwa da Allah, kuma musulunta ta yi, musulunta ta yi. Bayan an kawo miji, miji ya buɗe baki ya ce ƙarya take yi, sati 2 kawai yake yi baya wanka. Wannan ya nuna cewa ba ƙarya ta yi ba kenan. Idan mutum zai yi sati 2 bai wanka ba, to tabbas akwai matsala. Wannan kenan. Abin da ya biyo baya shine namiji ya kamata ya setting gidansa. Setting gidansa nan da zai yi, wannan time da aka ban bai kasa mun ba kuwa. Wannan abin da ya kamata kuma ita mace, tunda an ce ya I rounding up, macen ya kamata ta sani he's looking up to her. Ita ne wanda yake so ya samu nutsuwa da ita. Idan da zai je yana gwauro, sai ya je ya sa kwano an bashi abinci. Idan da zai kama hanya zai tafi tukunna, sai an nemi wanda zai wanke masa kaya, wanda zai gyara masa kaya. Idan da za a zo gidansa kominsa a wargaje, to yanzu ya samu wanda za ta gyara masa. Ke ma ku sani, ki sani cewa kin auro ne, an baki makullin aljanna. A duk ibada, babu ibadan da ake ba wa mutane rabin addini sai aure. Wannan an ba ku rabin addini, ku maintaining, an jima sauran kuma cikin ikon Allah da rahama kudurarsa a cikin ibadun kuma ku samu rabin addini. A matsayin ki na ya mace, yana so ya ji murya mai daɗi daga gare ki, ya ji taku mai daɗi, yana so ya ji nutsuwa. Ki kare kanki, ki kare dukiyansa, ki kare duk wani amana, ki rufa masa asiri. Wannan shi yasa ya zabo ki. Kuma na yi imani da Allah, sanin gidan da na zo wannan faɗakarwan, na san gida ne masu mutunci, masu kima, masu daraja. Don haka ɗan gidan ba zai nemo wacce ba ta da mutunci ba. Don haka ki sani cewa akwai barazana a duniya iri-iri. Mijinki, mijinki, first at a time, mijinki, mijinki. Dole ki zama mai haƙuri, ki zama mai juriya, ki sani cewa an cire wani kambu daga gidanku, yanzu an ɗorawa wane ne, an kawo an ɗorawa mijinki wannan kambun. Ki mutunta shi, ki kimanta shi. Farin cikin shi farin cikin ki ne. Duk abin da kika yi zaki samu lada, ba za ki faɗi ba. In Allah ya yarda za ki ci gaba a rayuwa insha Allah. Allah subhanahu wataala ya ba su zaman lafiya, ya ƙara musu juriya da haƙuri, ya ba su zuriya tayyiba. Samari da suke wannan hall ɗin da ba su yi aure ba, Allah subhanahu wataala ya ba su matan aure na gari. A matayen, Allah ya ba su mazajen aure na gari. Zaurawa da ba su samu aure ba, Allah subhanahu wataala ya musanya musu da mafi alkhairi. Wayanda mazajen suka rasu, Allah ya musanya musu da mafi alkhairi. Ƴaƴanmu masu shaye-shaye, masu luwaɗi, maɗigo, zinace-zinace, ƴaƴanmu masu sara suka, ƴaƴanmu da ba sa ji, Allah ya musu albarka, ya shirya mana su. Ubangijin rahama, ubangijin kowa, ya iyar mana abin da ba za mu iya ba. Wannan rantsar wanda za a yi gobe, Allah subhanahu wataala ya sa a yi shi a sa'a, ya maida mu dukkanin mu gidajen mu lafiya, a tashi taro lafiya. Da wannan nake cewa, fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. 'Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, jawabi ne takaitacce kuma na godiya. Na farko, muna miƙa godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala Wanda shine mai kowa mai komai, da ƙudurarsa da iradarsa da ikonsa da falalarsa ya samar da waɗannan yara, kuma ya musu kyauta daga wajensa shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kyauta ce wacce ake yi ma zaɓaɓɓun mutane daga cikin al'umma. Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya a bisa wannan ni'ima. Da wannan ni'imar kuma muke roƙonka, ya Allah, ka ƙara bana. Ubangiji, ka tabbatar da mu daga, wato daga abin nan akan digadiganmu. Waɗannan yara muna roƙon Allah Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da haddarsu kuma ya ɗora su akan wannan. Na biyu, muna godiya wa waɗanda suke manya-manya waɗanda suka zo wannan taro. Muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na uku, muna godiya ga malaman yaran nan da suka taimaka har aka kai ga wannan hali, musamman shi Muhammad Kabiru a makarantarsu, musamman shi Malam Umar Faruk, wanda dare da rana ko an yi ruwa ko ba ruwa yakan zo ya zauna da su. Muna godiya ta musamman ga shi Dr. Garkuwa mai tsangaya, wadda ya shajja'a yaran sosai. Akwai ɗan uwa wadda ya kamata a ce ya yi jawabi, amma gaskiyar magana an musu mutuwa ya tafi, shine Malam Ibrahim Gangaran, wadda an samu rasuwa ta wani wanda yake kusa da shi kuma yana ciki. Waɗannan duka sun ba da gudumawa akan harkar yara. Sannan zan faɗi wata magana kuma watakila masu sharhi za su yi ta yi ko an shiga gari ko kuma a yi haƙuri. Dole zan miƙa godiya ga ita matana, ba saboda gudumawar da take bayarwa wajen kange yaran nan da kuma su zauna su yi karatu. Kowa ya san yadda nake, ina can program ɗin, ina can, ina can. Wallahi idan baka samu wanda zai kange su a cikin gidan ba su yi karatu, to sai ga kai ɗin ma abubuwan suna tafiya. Amma zan zo in samu an haɗa su a ɗaki ko a falo an ajiye su, kuma ta buɗe Alƙur'ani su ma suna bi, wadda wani lokacin takan shirya musu musabaka a cikin gida har da kyaututtuka. Ba na ma sani, sai dai in na zo a nuna mun bidiyon da aka yi da kuma irin kyaututtukan da aka bayar. Saboda haka dole ne in saka ta cikin godiya don irin gudumawar da ta bayar ƙwarai da gaske wajen samun waɗannan yara da haddace wannan Alƙur'ani. Muna fata Allah ya yi albarka. Sannan alhamdulillah, watakila wasu ba su ji ba, mahaifiyar da ta haife ni tana wannan gurin, kuma waɗannan yara a matsayin jikoki suke. Muna mata addu'a, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. To dukkan sauran jama'a muna miƙa godiyarmu zuwa gare su, da waɗanda suka zo nan da waɗanda zukatansu suke tare da mu ba su samu zuwa ba saboda wasu uzurai, da waɗanda suka tafi, maza da mata, kowa muna masa godiya. Kuma musamman muna miƙa godiya ita ma ta musamman ga ita Malama Juwairiya, wanda ta zo daga Bauchi, ita ne ta gama jawabi. Na san a auren abin nan Babaji ma ta zo, da ita aka yi, kuma gashi a wannan karan ma ta zo. Saboda haka muna miƙa godiya. Kuma ina ga masu bin social media da su Sunna TV duk suna ganinta. Gwagwarmayar da take yi kullum shine yaya za a yi a tsaftace al'umma daga ƙazantar shaidanu, daga ƙazantar da bata dace ba, zuwa ga tsarkin da ya dace domin gidaje su yi kyau. A wani lokaci ina ba da lokaci don in saurare ta, saboda na san akwai wasu kwamacala da ba ma iya sani. Yanzu kun ga ta zo da labarin wani namiji yana wata guda bai wanka, wanda in an gaya ba wannan ba zai sauwaru ba, a ce wata guda namiji bai yi wanka ba.
To kaga wannan ai dole ya damu matar da wari da sauran dai wasu al'amura. To muna miki fatan alheri, Allah ya albarkaci ilimi, Allah kuma ya mai da ke gida lafiya. Sauran jama'a duk waɗanda suka zo nan, muna muku godiya, godiyar da ba za mu iya cewa ga adadinta ba, innama kawai za mu cika da cewan Allah ya sa kan kama kowa da alheri. Kuma wannan lada na karatun Alkur'ani da yaran nan suka yi, muna roƙon Allah kowane mutum ya shigar da shi cikin wannan ladan. Allah ya sa kan kama kowa da alheri. Allah kuma na a lokaci na ana cewa yayi, don ni nake matsawa a tsaya akan lokaci, kuma ni ma dole a matsa mun tsaya akan lokaci, saboda muna son kowa ya samu ya isa gida ya yi sallah gida. To da na so watakila mai tsangaya, kuma gashi an ɗora ni na yi abin nan, mai tsangaya da ya kamata ya magana, Dr. Garkuwa. Na o ku kun gama na kutun a gida. To watakila ai wasu ba su san ka ba, yana kula da tsangayu ne gaba ɗaya, duk alarammomi a ƙarƙashinsa suke, kuma shi ma alaramman ne. Saboda haka muna masa fatan alheri, Allah ya sa a gama lafiya. Ga Mala Adamu, shi tare muke wuraren ayyukanmu ɗaya, kuma har yanzu ana nan ba a rabu ba. Shi ma ɗin yana da wasu gagga a cikin gidansa waɗanda sun zamanto sun haddace Alƙur'ani. Allah ya masa abin nan, yanzu ɗaya ma daga cikinsu yana ƙasar Saudiya yana karatu. So muna fata Allah ya albarkace mu, Allah kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah kuma ya fi mu godiya, ya gode muku, ya sa kan kama kowa da alherinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na Mala Hashimu ya ce shi ba zai yi magana ba, amma shi ma cikin gidan nasa akwai hafizai waɗanda suna nan gidaje, Allah ya musu albarka da yawa. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan kawai mun yawa.
Ala duk alamomin garin nan sun san da takarkuwa. Duk alamomin garin nan sun san da takarkuwa.
To kaji ma kaji da.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan ɗalibai da ka yassare musu suka haddace littafinka Alƙur'ani mai girma, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin karatunsu, ka tabbatar musu da wannan hadda da ka hore musu. Iyayensu, a shi Malam Muhammad Adam Dokoro da kuma mahaifiyarsu, mun ji irin ƙoƙari da take bayarwa wajen tsayuwa cikin tarbiyyar waɗannan 'ya'ya. To muna fata Allah Subhanahu ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara sanya albarka akan waɗannan 'ya'ya, Allah ya sa su zamanto 'ya'ya ne salihai waɗanda za su ci gaba da yi musu addu'a a bayan ransu, kamar yadda Annabi sallallahu ya faɗa, yana daga cikin sadaqatul jariya mutum ya bar waladin salihin ya da'u lahu. Muna fata Allah ya sa su zamanto salihai. Da sauran maluman mu gaba ɗaya, kamar shi Malam Adam Umar da su Malam Hashim da sauransu, da shi Dr. Garkuwa da ya ƙi magana, wanda shi ma ko ya yi magana ko bai ba ma an san cewa gangaren ne. To duka dai muna fata da zuriyarsu da mu kanmu duka Allah Subhanahu ta'ala ya tara mu a cikin ceton Alkur'ani mai girma ranar gobe kiyama. Allah ba mu ikon aiki da Alkur'ani. Dukkan malamai da suka zo, da ita Malama Juwairiya da sauran malamai duka, muna fata Allah mai da kowa gida lafiya. Allah Subhanahu ta'ala ya ba da ladan wannan halatta da aka yi, da sauran masu sauraro duka, Allah kai kowa gida lafiya. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.